To Annabi Ibrahim fa, mai gidanmu ya bamu labari, ya ce ya gaya musu cewa li salasu kizbatin, ina da ƙarya guda uku da na wa Allah. Na kakkarya gunki, an cewa ya karya, na ce bal fa'alahum kabiruhum, ban ce ni bane. Na ɗauko matata akwata, an ce wace ce wannan, na ce kaya na ce, ban ce matata ba ce. Malamai suka ce ba ƙarya bane, matarka ai kayan ka ce. Sannan da ya ce bal fa'alahum kabiruhum, duk zamanin waye babba? Shine gaskiya ya faɗa. Amma me yasa bai fito ya faɗi abin da yake zahiri ba? Shine laifinsa a wajen Allah. Annabi Musa kai fa ya ce wani na mara ya mutu, ba zan iya tunkarar Allah ba, ne mai laifi. Annabi Isa ya ce nawa ya fi na kowa, ni baba ta ma ce mata aka yi matar Allah, ni kuma dan Allah aka ce mun, wasu ma Allah suke ce mun. Ga yanda wace fuska zan iya tunkarar Allah? Ni kaina akwai tambayar da zan amsa. Anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dun. Idan Allah ya mai tambayan nan sai ya yi shekara 6 jikinsa yana zambarwa. Ka ji amsar da yake bayarwa: in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Ba mu je saboda bayani ga sha'irai na suna zuwa, kuma bai kamata mu tsaya can bayanin ba. Mu ci gaba. Na'am Sharif, ka bi ka ja karatun nan da sauri. Mu je a daga murya. Na'am. Wa kulluhum hadha al-makarim wal ula. Kulluhum, su annabawa da manzannin ake magana. Shehu ya ce hadha al-makarima, sun tara al-makarim, girmame girmame. Allah ya ba su duk wani abu na girma da matsayi da mukami, wal ula da ɗaukaka. Na'am. Amma duk cikinsu wa ma kal imamil Hashimi hikifala, ba wanda ya kai wannan shugaban ba Hashimin dangin wajen kyawawan ɗabi'a. Allah ya ce wancan kaza, Allah ya ce ataina Dawuda zabura, wancan Allah ya ce menene, Allah ya ce mai innahu abdan shakura, wancan Allah ya ce mai kaza, kowa da abin da Allah ya bashi. Da ya zo kan mai gidanmu sai ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Sai magana ta ƙare kuma ba wani wanda ya isa ma bayanin hakikanin me Allah yake nufi da wannan, saboda su khulqul azim din yanzu annabi ne yake tuka su, komai shi yake tasiri in aka baka a jikinka. To shi annabi duk abin da Allah ya bashi annabi ne yake monitoring din shi, ba abin ne yake monitoring din manzon Allah ba. Annabi Allah bai yo shi don wani ya jagorance shi ba. Da'iman ilal amam, duk kowace lahaza annabi ne yake jagoranci, ba ko na sakan ɗaya wani bai jagoranci annabi Muhammadu. Ko sallah da ya ce sayyidina Abubakar yayi, karatu ne alaji, karatu ne, eh karatu ne, amma ba wanda ya taɓa jagoranta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko Jibrilu tafiya suka irin tafiyar sallar liman da mamu ɗaya, ko da ƙirji sai ya wuce, sai liman ya wuce mamu, ko da ƙirji ne. Amma yanzu duk ba a gane wannan, ko ba a fikihu. Mu je karatu. La ilaha illallah. Wane ne wannan? Ya ce Muhammad, mai wani irin daɗin suna, abin yabo. Kai tun da ka ji ma Allah ya yi manzon Allah a haka, ai dole ka ba makawa sai ka yaba Muhammad fa. Allah ya ce shi abin yabo, ya yi shi ne dan aibe shi. Siga ce ta mubalaga daga badali, fi'ili ne na hammada, ba hamida bane, ba daga hamida bane. Shi hamida fi'ilin zai koma ya hamidu ko ya hamadu, fa'ilinsa zai zama hamidu, maf'ulinsa zai zama mahamudu. Shi kuma hammada ne, yuhammadu, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Siga ce ta mubalaga. Eh, shi yasa wa fil ardi, wa fil arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. In yaje al arshi sunan shi Muhammadu, amma anan sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya khairul anami, mai babban suna, ya shugaban talikai, wasilati, kai ne wasilata ya Rasulullah. Shehu ya ce kai ne wasilata, kai ne tsanina. Ya ce habaka ilahi.
Ubangijinmu fa habaka ya baka ma ya futu makala, abinda ba wani mai haƙora a cikin baki da isa ya faɗa abinda Allah ya baka. Ka gaji da mai nuɗuki. In dai magana mutum zai kai kuma zai faɗa, to wallahi ba zai iya ba ya Rasulullah. Habaka ilahi ma ya futu makala, Allah ya baka abin da ya wuce abin da za a faɗa. Kai kawai sai shiru, eh, sai shiru. Ina faɗa, duk lokacin da kaji an ce annabi a ina yake, ka zo kaji ana hira ɓangare biyu, tambayi ina ne wanda suka ce manzon Allah akwai, ina ne wanda suke cewa babu, to tsaya akwai din. Ya ga Allah ka ce ya fi nan, ya san gaibu ka ce ya fi nan, ya yi kaza ya fi nan. Duk abin da ka gaya annabi, sabida baki bai isa faɗar abin da Allah ya ba manzon Allah ba. Mu je karatu. Na'am, ya ce wa anta, sabida kai din ya Rasulullahi, wa habtal bida wasuda fantaha, kai ne ka bawa albida farare, wasuda da baƙaƙe. Ya Rasulullah, kai ka raba wa farare, kai ka raba wa baƙaƙe. Me yaso shine me fantaha ilaika kadimun. Kadimun, wannan kadimin naka fanta tun da ya ga kai kake ba farare, kake ba baƙaƙe, to sai ya tike a wajen ka ya Rasulullahi. Fantaha ilaika, ya tsaya a gare ka. Na'am. Rama minka manala, yana neman manalan baya bayanka. Tun da kai kake ba farare, kai kake ba baƙaƙe, to wannan bawan naka fa ba zai je wajen kowa ba ya Rasulullah, ba zai je wajen kowa ba. A can shine yake faɗa ko yake cewa wa fi ja'izatil ghairi mariya marghabu. Menene farkon baitin? Ku tuna mun mana. Famaliya, alhamdulillah. Famaliya ghairul Mustafa al-Badri ma'rabu wa fi ja'izatil ghairi maliya marghabu. Yace ni Shehu Ibrahim maliya ma'rabu, banda wata buƙata cikin wani Annabi Muhammadu. Wa fi ja'izatil ghairi, duk sakai yadda wani ne zai bada ita, duk liƙin da wani ne zai min ba Annabi Muhammadu ba, maliya margabu, ba na kwaɗayi, in yayi kansa, in ya bari kansa. Eh, to shine abin da yake faɗa. Na'am. Wa a'anika, kakkui tunanin fa wani nake nufi ya Rasulullahi, ina jaddada maka kai nake nufi ya Rasulullah. A'anika, kai nake nufi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, khairal alamina, ya mafi alkhairin duk abin da ba Allah ba. Wasilati, ya wanda shine wasilata. Na'am. Munili da yawmin rahibi nawala, munili bayarwa ta, sakayya ta ko abin nema na yaushe, yawmin rahibi, yawmin rahibi zai fi zama daidai, ranar da ake kowa yake firgici, kowa yake tsoro, nawala baya bayanka su za su taimake ni a wannan rana ya Rasulullah. Na'am. Wata yamani hubbika, hubbika soyayyarka ya Rasulullah ta yamani ita take bautar da ni, take maraitar da ni. Ni jikina kullum haka kawai, ko na so ko ban so ba, balantana ma na so, sai ya zama bawan ƙaunar ka, sai in ji son ka kawai nake yi, duk abin da zan kawai in ji ni cikin ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Mujamjiman, ina mai kunkuni, shine mujamjam, ina mai sunkui da harshe na cikin ambatan sunanka. In zan kira sunanka sai in dinga yi kasa kasa ya Rasulullah. Ko ji na ga ina annabi nake faɗa. Shehu yace kar ku yi tunanin wata tunanin nake ko zancen zuci nake, mujamjaman manzon Allah nake ambata sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Alal barri sharif, alal barri ba birri ba, barri shine tsandauri. Alal barri wal ajwa, Shehu ya ce na kewaya a sassan ƙasa, wal ajwa har sararin samaniya na tashi ina tafiya. Ya hau jirgi yake nufi, ya shiga ko ina ya kewaya a rumu wisala. Me kake nema ne Barhamu? Ya ce kawai so nake in sadu da kai ya Rasulullah. Duk ya wace ya wacen nan da nake, wallahi ba abin da nake nema, kawai a rumu wisala in ganni ga ni ga ka, shikenan muradin. Allah ya sa damu da Annabi Muhammad. Na'am. Fagadartu audani wa ali wa usrati, yace na bar garuruwa na, duk Garuruwa na tashi na bar su, wa usrati da dangina, wa ahli da ahalina, gaba ɗaya na bar su. Me nake tafiya? Ajubu fala lam ashku qattu kalala. Yace ajubu, ina keta dajin jika,